Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A yau za ku ga nau'ikan kek guda biyu, wato kek ɗin kofi kenan. Ɗaya wanda ake haɗawa a gida da kayan haɗin gida, ɗaya kuma na leda wanda ake siyowa a shaguna. To a yau a bidiyon mu na yau za mu gasa duka nau'ika biyu na kek ɗin, sannan mu nuna muku, mu faɗa muku wanda ya fi daɗi a namu gani. To ga shi nan dai shi na ledan ba abin da yake buƙata illa madara, shi kuma nau'in na gida ga kayan haɗi nan kala-kala wanda sun kai guda biyar da su ne za mu yi amfani wajen yin wannan kek. To da farko dai za a ɗauki butter narkakke cokali ɗaya, sai a zuba sukari ruwan ƙasa shi ma cokali 3 ne, sai a gwamutsa su sosai kamar yadda kuke gani. Bayan an gwamutsa sukarin da butter sai a zuba ƙwai guda ɗaya a ciki, shi ma sai a kaɗa shi sosai sosai kamar yadda kuke gani dai. To da zarar an kaɗa wannan sai a zuba fulawa, shi ma cokali, babban cokali ne guda 4. Za a gwamutsa su sosai sosai, a jujjuya sosai kamar yadda kuke gani saboda ya kaɗu. Yanda ya kaɗu shine yanda yake yin laushi. To abu na ƙarshe shine 'ya'yan chocolate ɗinmu, shi ma kusan cokali 2 ne zuwa 3 za a zuba a ciki sai a jujjuya. To ga shi nan dai haɗin kek ɗinmu na gida ya gama. Abu na ƙarshe kawai shine za mu sa shi a cikin microwave ya yi sakan 90. To sai nau'in kek ɗinmu na biyu na shago kenan na leda. Ga madaranmu mun zuba a kofin, sai mu yaga wannan leda mu juye a ciki. Mu juye shi a cikin wannan madara. Shi ma na ledan yana da 'ya'yan chocolate a ciki kamar namu na gida. To shi ma dai za mu juya shi. Za ku ga cewa bayan an juya shi wannan ya ɗan fi wancan kauri, amma bai kai shi yawa ba, sannan kuma kalar shi bai turu kamar wancan ba. Shi kuma wannan za mu saka shi ne a cikin microwave na tsawon mintuna 45 kamar yadda aka rubuta a bayan ledar. Sannan bayan haka za mu ɗanɗana mu ji. To yanzu dai ga shi mun riga mun gasa wannan kek ɗin guda biyu. Za ku ga cewa ɗaya ya tashi sosai, na gida ya tashi sosai, amma kuma na ledan ga shi bai tashi sosai ba kamar yadda ake tsammani. To yanzu za mu je mu ɗanɗana waɗannan kek guda biyu sai mu dawo muku da sakamako. Ga shi nan mun kusa cinye kek ɗin, mun ci kusan rabi-rabi, kuma muna tabbatar muku da cewa na gida ya fi daɗi, ya fi laushi, ya fi armashi ba kamar na shagon ba, saboda haka za mu iya cewa shi muka zaɓa. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar haka sai ku biyo mu a wannan tasha. Mun gode kuma sai anjima.